To masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne da yayi wanda zan haɗa ku da ma'aikatanmu domin kawo muku irin yadda suke aiki tuƙuru ka'in da na'in, suke ba da himma, suke dagewa domin ganin cewar aikin su ya zo ga akwatunan talabijin ɗinku kamar a gaban ku ake haɗa wannan shirin. Domin ganin su waye waɗannan ma'aikatan namu, ku biyo ni sannu a hankali.
Rashida, set ready. Keep on, yeah. In a very low tone, in a very low tone, in a very low tone. Lower down your music. Dan Allah dan Annabi nan side ɗinku mu ja baya. Dan Allah dan Annabi nan side ɗinku mu ja baya. Dan Allah dan Annabi nan side ɗinku mu ja baya. Let's move back. Dan Allah dan Annabi ku mu ja baya. Ku mu ja baya da Allah. Hello, hello. Please, let's behave like educationists because it's an educationist day. So please, let's behave educationally. Let's be educationally, please. Let's highly cooperate with this.
Jama'a, sunana Abdulhamid Suleiman, wanda aka fi sani da A-Style, kuma ni soundman ne a Arewa 24, wato mai ɗaukar sauti. Gaskiya wuri in aka ce maka da hayaniya, to ana samun matsala wurin ɗaukar sauti mai kyau, amma da yake yanayin aikinmu da kuma experience ɗinmu, akwai yadda muke danna murya. Wato muna amfani da wani abu da ake kira radio mic, wato gashi nan in kuka gan shi ana kiran shi radio mic. Akwai wani abu da ake kira sensitivity, to muna rage shi ko muka rage shi yana nuna mana yanayin ɗaukar muryar. Idan ka rage da yawa, zai ɗan rage ƙara da ke area gaba ɗaya. To da haka muke ɗan yin ƙoƙari muna ɗan rage ƙarar da ke ciki, kuma da headphone ɗinmu, wato da shi muke lura da ƙarar tamu ya take. Kuma headphone ɗin zaka ga ba irin headphone ɗin da kuka saba gani ba ne ba sosai. Headphone ne mai kyau kuma it's a surround sound headphone. To kuma shine zai sa mu sani idan akwai ambience around us, za mu sai za mu rage shi. Eh, to a gaskiya mun samu matsala, shine matsalar da na gaya ma mun samu na hayaniyar jama'a, speaker, ƙara, da yake makaranta ce kuma suna yin wani biki, to dole ne a samu hayaniya. To haka dai za mu san dai da za mu yi mu rage ƙarar abin da za mu yi duka dai setting ne gaskiya, amma ka san aikin ka, ka sai da za ka yi amfani da abin da za ka yi aiki da shi. To dukansu gaskiya muna da alaƙa mai kyau. Alaƙa kuma ta danganci cewa ni da su muna da ma'amala mai kyau, kuma mun fahimci juna tun daga farko. Tun ranar da na fara aiki, yadda ma aka karɓe ni da na zo Arewa 24 ɗin ma, na samu mutane kowa cikin farin ciki, an karɓe ni da hannu biyu. To hakan ya sa na iya yin aiki da su kuma a cikin kwanciyar hankali. Gaskiya ban har yanzu ban samu matsala ba da kowa, amma dai ba zan iya cewa na san komai ba, saboda sanin komai sai Allah gaskiya.
A sunana Aminu M. Awal kamar koyaushe. Ni ina ɓangaren matasa ne a gidan Arewa 24. Kowa ya gani ya ga matashi. Sannan ni mai shiryawa ne kuma mai ba da umarni ne a wasu shirye-shirye kamar shirin jaruman wasanni, sannan ina gabatar da shirin. Sannan wannan shirin da kuka zo kuka same muna yi, Matasa a 360, shiri ne da nake gabatar da wasu abubuwa, wasu ɓangarori a ciki. Nan makarantar Northwest University ne, wato jami'ar Arewa maso yammacin Najeriya. Mun zo ne saboda yau sun shirya wani shiri na Education Week. Wannan shiri sun shirya shi ne saboda su samu kyakkyawan alaƙa tsakanin Hausa da Yoruba da ɗan Kano da ɗan Kaduna da ɗan waye da sauransu. So mu mun zo ne, wannan shiri sun gayyace mu ne don mu ma mu nuna ma sauran matasa da suke gida wanda ba san da wannan abun ba, da kuma sauran 'yan wasu makarantun da ba sa yi, su ma su yi copying. A gaskiya matsalar da na samu ni dai a kankin kaina, na tashi ban karya ba na zo office saboda na makara. Sannan ina zuwa office kuma aka zo aka ce gashi an yi gayyata za mu zo wurin nan kuma jiya da yamma. So ban da sanin cewa zan zo wurin nan, na fito ban karya ba, da ƙyar direba ya tsaya na sayi abin da zan sha na taho. Kuma bayan na taho sannan sai na zo na tarar an samu matsala na communication tsakanin su ƙungiyar ɗalibai na makarantar da kuma masu kula da harkar tsaron makarantar, saboda ba zai yiwu a ce mutum ya zo su masu tsaro ba su san da zuwan shi ba. So mun fuskanci matsala sai da muka kira PRO ɗin makarantar ya ba da dama mu zo mu ɗauki wannan shirin. Kana kuma mun ƙara samun wani matsala, duk da cewa ba ni ne ba da umarnin ba, ina gaban kyamara, so ba na ganin abin da yake faruwa, amma daraktan yana yawan gaya min rana inuwa ya shiga mun ido, ni kuma an tsaida ni a rana, in ku za ku gani duk sai gumi nake yi, babu kara ko lema ba a samun ba. So wannan matsalan ya taɓa ni da yunwan da nake ji da kuma sauran. So sannan za ku ji ƙara a bayana, ƙarar sound system, mai kula da sound sai na kusa gamawa sai ya ce a tsaya, akwai matsala sound ɗina, akwai sound yana clashing da sauransu. So wannan matsalan dai shi muke ta fuskanta, amma ganin cewa dukanmu muna kowa na iya ƙoƙarin shi wajen ganin cewa an samu abin da ya kamata a samu. Muna ƙoƙari muna faɗa da sound ɗin da yake damun shi mai ɗaukan sound ɗin. Sannan shi kuma mai ɗaukan kyamara, sarkin ɗauke-ɗauke, yana kula da yadda zai control ɗin hasken ranan, yadda hoto zai fito yadda ya kamata a ce ya fito.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan muka zo ƙarshen shirinmu na wannan mako, a inda kuka ji irin amsoshin da aka bayar da kuma irin duba da aka yi na tsanaki a irin ƙorafe-ƙorafen da aka turo mana. Da fatan za a ci gaba da turo mana sabbin tambayoyi, ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari ta shafinmu na zumunta mai adireshi na www.arewa24.com/facebook. Har kullum ni ne naku Mahmud Usman nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya.